Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau bidiyon mu abin da zai nuna muku yadda za ka cire kanka daga cikin private, wato daga cikin private a cikin TikTok. Wato wasu da dama mutane za ka ga wasu sababbin buɗewa ne ko kuma sun buɗe sun daɗe ma a ciki, amma ba su san cewar account ɗinsu a cikin private yake ba. Za ka ga account ɗinsu to baya haɓaka a ciki sakamakon yana cikin wannan private ɗin. So kai tsaye idan kana so ka cire a shi TikTok ɗinka daga cikin private, to yau akan abin da zan nuna muku kenan. So kuma bayan shi zan nuna maka yadda za ka rage shan data na TikTok. Kowa dai ya san cewar TikTok normal yana shan data fiye da yadda kuke tunani. To insha Allahu idan ka shiga za ka ga ka rage yanayin yadda ake jan sa. So kafin sannan, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku biyo mu cikin bidiyon kai tsaye ta yadda za ku ga yadda za ku cire kanku daga cikin private da kuma yadda za ku rage wa TikTok naku shan data. A kai tsaye idan ka tashi za ka shiga cikin profile ɗinka ne kamar haka. So zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma, daga daidai nan gurin za ka ga wajen ƙarshen hannunka na dama, za ka ga wani guri nan kamar ɗigo guda uku nan, za ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka shiga, zai buɗe ma fuska kamar haka. Za ka ga zaɓi guda biyu. Gashi nan creator tools, na biyunsa shine setting and privacy. Sai ka shiga cikin setting, sai ka jira shi ya buɗe. Yawwa, idan ka shiga sai ka ga gashi nan na ɗaya manage account, na biyu ga privacy, sai ka danna na biyun. Idan ka danna shi za ka ga private account. To gashi nan private account ɗin za ka gan shi, idan ka shiga za ka gan shi a kulle yake. Eh, idan ka gan shi za ka gan shi a kulle yake. To kamar ni dai yadda nawa yake a account ɗina ba a private yake ba, to za ka gan shi a kashe yake. To kaga haka shine a kunne. Kai ma naka a kunne yake. Idan ka tashi kawai sai ka taɓa shi sai ka kashe shi. Yauwa, zai nuna ma wannan fuskar. Gashi nan sun ce switch to public account. Yauwa, gashi nan daga ƙasa sun ce cancel. Sun ƙara cewa switch, sai ka danna switch ɗin. Eh, gashi nan sun ce daidai inda suka sa private account ɗin nan. With a private account, only users you approve can follow you and watch your video. Your existing followers won't be affected. Ka gane? To kaga gashi nan haka ake so ka bar shi. Kar ka kunna shi ko ɗaya daga cikin nan, da wannan ɗin da na ƙasan gaba ɗaya kar ka kunna su. Wannan activity na status naka ne, shi ma kar ka kunna shi, kawai ka bar shi a haka. Eh. Idan kuma kana so ka rage jan data shi kuma, wanda za ka ga dai kowa ya sani normal TikTok akwai shan data sosai. To idan kana so ka rage shan data sa, shi kuma za ka shigo cikin profile ɗinka ne shi kuma kamar haka. Idan ka tashi kai tsaye shi ma sai ka danna kamar yadda ka danna ɗazu. Sai ka danna shi ma wannan na biyun. Sannan zai buɗe ma kamar haka. Sai ka janyo ƙasa, ka yi scroll down haka. To akwai inda aka sa data saver kamar nan gurin ɗin nan. To sai ka danna wannan data saver ɗin. Idan ka je za ka tarar da shi, shi kuma a kashe yake a lokacin da aka je ka tarar da shi. So idan ka tashi kana so ya rage shan data, kai kuma kawai sai ka kunna shi. In ka kunna shi kawai ko da yaushe ka bar shi a haka. Eh, to shi kenan insha Allahu za ka ga cewar data kana lasting sosai. Za ka daɗe a cikin TikTok ba tare da data ka ta ƙare ba. Mun gode da kasancewa da mu. Da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko, kar ku manta da Allah da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.